A yau rana ta huɗu kenan inda wato rikicin wato Ladidin Baba da kuma Bubi ya ɗau tsamari, inda yanzu muka samu wannan bidiyo muka ga ya kamata mu kawo muku mu kusan irin abubuwan da ake ciki. Ladidin Baba dai tayar da makamanta saboda wasu abubuwa da suka faru. Amma bari ku ji daga bakinta, sannan sai mu ci gaba da yi muku sharhi.
Na yi shiru, na kama bakina, ban ce komi ba, amma ba matsala. Manya kuma da kun kai mini magana, na gode. Kun ce ka in koma yin wayannan bidiyoka dangance da haɗana da shi. In hita batun shi, in ƙyale shi. Shi ta yi. Ba matsala, insha Allah. Na ɗauki maganar da manya suka yi mini ta cewa in bar magana. Da duk kuma waɗanda ka yi saƙo har da gida Nijar ga waɗanda annan Kwadibar ga cewa ke Ladidi, da Allah ki ƙyale wannan magana, da Allah ki bari, ki bar tamsa mishi. Bureman gaskiya na gode, masoya na ranka ta kab, na gode. Allah Ubangiji shi muku albarka da duk wanda ka ce in ƙyale, in ƙyale. Yau mai son kana zai maka magana ya ce ka bari, wani fa sai dai ya zura ka. Amma kuma godiya ta musamman zuwa a manyanmu. Allah Ubangiji ya muku albarka. Ubangiji Allah ya bar ku tare da mu. Lalle lokacin da duk za
A Ladidin Baba, Allah ya saka miki alheri. Tunda dai kin ce kin yi haƙuri, kuma duk mutanen da za su iya gaya miki ki ji, kin ji kuma kin ɗauki irin abubuwan da suke gaya miki na nasiha. Duk wanda yake gaya maka, duk wanda ka isa da shi, to ya kamata in yi maka magana ka daina. Wannan kin ɗauki mataki ne mai kyau. Ba wai ina kushe Bube ba ne, amma wannan mataki da Ladidin Baba ta yi abu ne mai kyau, saboda duk musulmi haka ake so ya zama, saboda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ne ya koya mana wannan ɗabi'a. Wannan ita ce wasiyar ma da ya bar mana kafin ya tafi, sai ku zauna da 'yan uwanku lami lafiya. To masha Allahu, Ladidin Baba, da kika ɗauki wannan abu kika mai da shi ba komai ba komai ba ne, ko ma dai ba za a shirya ba, ke kin kace kin bar wannan maganar ta mutu daga yau. To Ladidin Baba, ki riƙe bakinki tunda kin ce kin yi haƙuri, kar mu ƙara ganin ki kin fito kin yi wani kuma magana akan wannan abin, tunda ke da bakinki yanzu gashi kin saki bidiyo kin ce kin yi haƙuri. To muna dakon Allah ya baki haƙuri da irin abubuwan da suka faru. Shi kan shi Bube ya yi haƙuri. Rigima in an san farkonta ba a san ƙarshen ta ba. Rigima ba a so. Ladidin Baba, ko ka ƙi ko ka so, Ladidin Baba kun yi mutunci da ita. Ladidin Baba taka ce, kawai dai an ɗan samu saɓanin ra'ayi ne. Ita tana yin mai rajibirin, kai kuma ita mai rajibirin ce, ita ce ta sa aka garkame ka aka kulle ka. So wannan abun dole kai ma zai dinga baka haushi, saboda mutum ne kai mai iyali, mutum ne kai mai kuma mutunci, mutum ne kuma kai mai kuma jama'a. Amma an zo an tozarta ka, an zo dai an yi maka wasu abubuwan da ya kamata ba. Masu sauraro, menene ra'ayinku akan wannan magana ta Ladidin Baba da kuma irin abubuwan da Bube yake? Ku rubuta mana a comment section, za mu zo mu karanta nan da ba an jima ba, za mu zo mu karanta. So kuma dai menene, Allah ya ba kowa haƙuri, sannan mu ma Allah ya sa mu dace. Amin summa amin.